Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ƙasar ba ta fargabar matakan da shugaban Amurka Donald Trump ke ɗauka na ƙaƙaba haraji. Tattalin arzikin Botswana na fuskantar koma baya saboda barazanar da masana'antun sarrafa lu'ulu'un ƙasar ke fuskanta. Hakanan za ku ji cewar China ta gabatar da wasu sabbin shu'uman makamai da ta sarrafa don kare kanta. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewar ƙasar ba ta fargaban matakan da shugaban Amurka Donald Trump ke ɗauka na ƙaƙaba haraji, wanda tuni duniya ta fara ganin tasirinsu bayan haddasa naƙasu ga tattalin arzikin tarin ƙasashe. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
A cewar shugaba Bola Tinubu na Najeriya, kuɗaɗen da ƙasar ke samu a ɓangaren da ba na man fetur ba kaɗai sun isa su riƙe ta daga kalubalantar duk wasu haraji da Amurkan ka iya lafta mata. Tun bayan hawan karagar mulki, shugaba Trump na Amurka ya gabatar da sabbin harajin kasuwanci da suka birkita hada-hadar ƙasashe da dama, ciki har da Najeriya. Lamarin da Bola Tinubu ke cewa san ba zai yi wa ƙasar illa kamar yadda ake hasashe ba, domin kuwa suna da tarin ɓangarorin da za su kange su daga ganin tasirin harajin. Yayin jawabin sa gaban wata ƙungiyar 'yan siyasa ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Nasarawa Tanko Almakura, Tinubu ya ce Najeriya ta tattara kuɗaɗen shigar da take samu na shekarar 2024 tun gabanin cikar wa'adi. Haka zalika abin ya tafi a bana, domin tun a watan Agusta ta kammala tattara kuɗaɗen da ta tsara za ta tattara a nan gaba. Kalaman na Tinubu na matsayin martani kan kiran da Trump ke ci gaba da nanatawa wajen ganin ƙasashe masu arzikin man fetur sun ƙara yawan man da suke fitarwa kasuwannin duniya da nufin karya farashinsa.
Babbar ƙungiyar 'yan ƙabilar Ibo ta Ohanaeze ta yi maraba da hukuncin da kotun Finland ta yankewa Simon Ekpa da ke fuskantar, wato da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra. Wannan hukunci ya sanya wasu na ganin cewa an ɗauko hanyar samar da zaman lafiya a shiyar kudu maso gabashin ƙasar. A cikin wata sanarwa da mataimakin shugaban ƙungiyar Mazi Okechukwu ya sanya wa hannu, da ya bawa gwamnatin Najeriya a ƙoƙarin da take yi wajen tabbatar da zaman lafiya a yankin nasu. Duk dai daga Najeriya, mutane da dama ne suka dogara da kasuwar gwanjo domin sayen tufafi, watakila sakamakon tsadar kaya ko kuma saboda ingancin da tsaffin tufafin ke da su. Murtala Adamu na ɗauke da cigaban labarin.
Wannan kayan ana kawo su daga ƙasashe irin su China, Ingila. Wani ɗan kasuwar ya shaida min irin yadda mutane suke sha'awar kalar kayan.
Gwanjo kaya ne da kowa ke iya amfani da shi. Muna samun abokan cinikayya daga manyan ofisoshi da sauran manyan ma'aikatan gwamnati saboda akwai sauƙin farashi.
Na yi kicibis da wani da ya zo siyan gwanjo, kuma ya faɗa min dalilinsa na zaɓar gwanjo fiye da kayan da ake ɗinkawa a nan gida Najeriya.
Gwanjo yana daɗewa ina amfani da shi, kuma wani dalili da ya sa nake son gwanjo shine farashinsa na da sauƙi sosai, don haka mu marasa ƙarfi mun fi son gwanjo kan wanda ake sayarwa a manyan shago.
Abdulkarim Yusuf tela ne, ya koka ta yadda kasuwar su ta ja baya.
Yanayin rayuwa ya canja. To wani akan ya je ya sai yadi ya kai wurin tela, ya gwammace ya je ya sai yadin gwanjo a dan gyara mishi. Yanzu ma haka ka zo ka same ni ma gyaran nake yanzu haka.
Dr. Abiodun John, masanin tattalin arziki, na cewa dole sai an daina tunanin fifita kayan ƙasashen waje akan na Najeriya idan har ana son kasuwar gida ta bunƙasa.
Ya jawo illa babba ga masana'antun ƙasar nan. An wanke mana tunaninmu ga cewa duk wani abu na ƙasar nan ba shi da inganci, kuma duk abin da ya zo daga waje, ko ta ya rashin amfanin shi, muna daraja shi.
Najeriya an santa da kamfanoni da suke kera abubuwa da dama daga arewaci har kudancin ƙasar, amma da yawa daga cikinsu sun daina aiki. Murtala Adamu Kalaba, RFI.
Wasu majiyoyin tsaro sun tabbatar da cewar a ƙarshen watan Yulin wannan shekarar hukumomin Burkina Faso sun kama shugaban wata ƙungiya mai zaman kanta da ƙasar Faransa, wato a Wagadugu, babban birnin ƙasar, bisa zarginsa da leƙen asiri.
Majiyoyin tsaron da kamfanin dillancin labaran AFP ya tuntuɓa sun zargi wato sun ce an zargi Bafaranshen ne da ke aiki a matsayin shugaban ƙungiyar INSO da laifin leƙen asiri a ƙasar ta yammacin Afirka. Ruwa ya yi tsami tsakanin Faransa da Burkina Faso da ta yi wa mulkin mallaka ne tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Satumbar shekarar 2022.